Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Wai waye?
Cikinsa akwai rudi. Littafi, littafi.
Waye?
Ni ne. Kin ja min jarfa. Kin jefa ni cikin masifa da bala'i.
Ban gane ba.
Kin sa na yi wa mai gidan ƙarya, kuma ya gano ƙarya nake, ya kuma kore ni daga aiki. Miliyan 1 da kika min alƙawari, kika ban 30,000, saura 970,000.
Kiran rufe wa mutane baki, dan girman Allah ka yi haƙuri ka bar ni in ji da masifan da ni ma nake ji da shi mana.
Wallahi ba tsawa ba, ko ana da zaki zama na daina jin tsoron. In bar yunwa da talauci in zo nan sannan ki tunan zan ji tsoron murya ke.
Wallahi tallahi idan baka bar gurin nan ba sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba. Na gaya maka.
A rashin mutunci ya wuce ki sa kore ni daga aiki? Ki sa kore ni daga aiki shine duk ƙarshen abin da iya abin da ke imin. Oh, ai sai yanzu na gane shi isa ashe shi ɗaya ke tsoron mata, musamman ma irin ku. To wallahi ki shirya min kuɗi na da na ke binki, in ba haka ba zan gaya wa gidan duk abin da ake ciki komai da komai. Kuma na baki daga yanzu zuwa safiya.
Ka bar ni ma in ji da abin da ya dame ni kaɗai. Sha sha sha.
To yanzu ya za a yi?
Ba mu da zaɓin da ya wuce mu zuba ido, domin ba za mu tilasta shi ya yanke hukuncin da ba shi ne a ransa ba.
Amma zai iya cutuwa fa.
Mutane biyu ba su shawara yana da matuƙar wahala. Kaga da mai kuɗin da yake kan ganiyarsa, da masoya guda biyu waɗanda soyayya ta rufe musu ido.
Gaskiya ne wannan maganar.
Abin da ya dace mu zuba masa ido kuma mu taya shi da addu'a.
Allah ya yi masa wannan ƙaddarar.
Amin.
Kuma ni zan koma.
To madalla. Allah ya bashi sa'a.
Amin, amin.
Allah ya bashi sa'a.
Amin, na gode.
To madalla.
Wani sirri ne a cikinsa littafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau za a yi bala'in da ba a taɓa gani a cikin gidan nan ba. Murja! Sunana.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Wato abokina ina cikin damuwa fa.
Idan kai haƙuri komai zai wuce.
Ina gudun kada haƙuri na ya kaddara ta zo ta tafi da haƙuri na ne.
Me kenan?
Auren Ilham mana.
Amma me ya faru ran nan ka tafi ka bar ni?
Mahaifin Ilham ne ya ce min ya bayar da ita, duk da na faɗa masa cewar ina son ta. Amma ya tabbatar min da ba zai warware sa ranar da ya da wancan ba.
Dama tana da ranar aure a kanta?
Abokina ba ranar auren ba ne matsala, mahaifinta ne matsala.
Haka ne, amma ka sani nema cikin nema ai haramun ne.
Na sani, amma ai da yaddarta nake yin komai.
Amma kana ganin idan mahaifinta ya hana ka aurenta me zai faru kenan?
Abin da zai faru shine zan kai kuɗin aure na gidansu kuma zan tura iyayena gidansu a yi magana aure.
Kai kana ganin Alhaji zai yi maka aure a ƙasa da sati ɗaya da yin aurenka?
Abokina auren farko na haƙura Alhaji ya yi min shi san ransa. To ya kamata wannan karan nema a ban in zaɓi san raina. Ko ba gaskiya ba, kowa yana da zaɓin san ransa, yana da 'yancin da zai zaɓi kanshi abin da yake so.
Idan Yasmin ba ta yi maka adalci ba Sultan, ya kake ganin shi wanda aka yi wa alƙawarin Ilham ɗin?
Amma sai in fuskanci kamar baka goyon bayana fa.
Ba haka ba ne, ina lissafi ne ga kowane ɓangare. Wani lokacin idan ka aikata rashin adalci ga wani ɗan adam, to tasirin abin yakan iya shafar albarkar rayuwarku.
Haka ne abokina, idan Ilham ba ta sona kenan. Amma kuma Ilham tana sona, kuma kowane ɗan adam yana da zaɓin da zai zaɓi 'yancin kanshi. Ko ba gaskiya ba?
To ai shi kenan, amma ka sani in ka samu Ilham ba zan yi maka baƙin ciki ba.
Haka kuma idan ka rasa ta ma ba zan yi baƙin ciki ba.
To amma me hakan yake nufi kenan?
Eh, ina tsakiya. Ina tsakiya a wannan kes ɗin naku.
Sannu ya Ilham, ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka? Ni da ake tunanin ni ce mara ji, fitinanniya na ishi kowa, ana kallon ni ce zan yi sa'in sa zan ƙi bin abin da su Abba suke so. Sai gashi yanzu ke ce kika je kina sa'in sa da baba. Wallahi tallahi na yi mamaki kuma kin bani kunya.
Na yi nadama abin da na aikata, kuma a shirye nake da na aikata abin da ya fi wannan.
Zan iya kiran wannan maganar taki tufka da warwara ai.
Da na ce zan iya faɗa da kowa akan soyayyar da nake ma Sultan, ban ɗauka har da mahaifina ba. Amma sai gashi sanda nake masa ya ingiza ni na nuna wa mahaifina yatsa. Kuma na tabbata idan ya sake tare ni, zan sake nuna mishi yatsa akan haka.
Me? Hakan ya nuna ba ma kya nadamar abin da kika aikata. Babu ruwanki.
Babban nadaman da na yi shine biye mai Yasmin da na yi na kwana a gidan mijinta. Wallahi da a ce zan iya juya hannun agogo baya, da ban kwana a gidanta ba. Ta yadda da hakan bata faru ba tun farko. Kuma da ban ga mijinta na ji ina son sa ba.
Kaddara ta riga fata ai. Wani sa'in kuskure ɗaya zaka yi, shi zai ta bibiyar rayuwarka har abada. Shi yasa ake so duk abin da zaka yi shi, ka yi shi cikin taka tsantsan.
Yanzu ya zan yi?
Ai mutane irin ki sun fi kowa taurin kai da bijirewa akan biyan buƙatarsu. A yanzu duk abin da zan faɗa miki saɓanin abin da kike so, to fa ba za ki taɓa karɓan sa ba.
Idan kika faɗa min gaskiya, ko da a ce ba zan ɗauka ba, kin fita haƙƙina. Kina ji? Ki gaya min gaskiya me kike ganin ya kamata na yi a mahangarki.
Kamar gaske.
Da gaske nake yi. Yanzu ki faɗa min me kike so in yi ana ki mahangar.
Ina da shawarar da zan baki.
Ina sauraron ki ƙanwata.
Kina ji? Kar ki taɓa rabuwa da Sultan. Ko da kuwa baba yayi barazanar tsine miki, kar ki taɓa rabuwa da shi. Idan ta kama, ki yi barazanar guduwa a gida. Kin ga, in taƙaice miki idan ta kama ma, ki tattara naki ya naki ki gudu. Duk wanda bai yi abin da zuciyarsa take so ba, to fa lalle zai yi nadama a gaba. Haka kuma duk wanda ya biye wa abin da zuciyarsa take so, shi ma zai yi nadama a gaba.
Abin da kike faɗa, ai biye ma zuciyata ne.
Rayuwa kamar caca ne fa. Babbar riba tana zuwa daga babbar kasada ne. Iya kasadar ka iya ribar ka. Kuma sai ka bijirewa kowa tukuna kafin ka samu nasara. Da zarar ka yi nasara, sai kiga kowa ya goyi bayan ka.
Ga kuka idanuna. Wani sirri ne a cikin littafi.
Albishirinki.
Goro.
Saura kwana 3 a sallame ni.
A'a, barka. Yanzu ba wannan ba. Na yi maka abinci mai daɗi irin na ranan nan da ka ce ba za ka ci ba, wai don baka da lafiya.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Yawwa, kaga kamar yadda nake nuna maka, kaga wannan sunanta Walida Tahir. Babanta hamshakin ɗan kasuwa ne a kasuwar Singa. Amma matsalar ta ɗaya, ba ta yi ilimi mai zurfi ba. Sannan tana da ɗan ƙarancin karatun addini, amma tana da diploma. Sannan mahaifinta ya mata gata, ya buɗe mata ƙaton shago na makeup da gyaran jiki irin na mata da amare. Wannan kuma da kake ganinta, ita kuma sunanta Barira Bala. Ita kuma ta yi ilimi mai zurfi, tana da master's degree. Sannan yanzu haka tana doctorate degree ɗinta. Sannan lecturer ce a Sa'adatu Rimi College of Education. Amma fa kar ka manta, ita ma fa akwai tarin dukiya da ta gada.
Sai wannan Falmat Musa, ita kuma 'yar Maiduguri ce, amma ta yi ilimi mai zurfi, amma ba ta aiki sai kasuwanci. Tana da makeken restaurant da take sai da abinci da sauran wasu abubuwa da ya shafi harkar mata. So ita ma na san za ta dace da kai yadda ya kamata. Sai kuma
Sun isa haka. Duk ba su yi mun ba. Ba dukiya nake kwaɗayi ko iliminsu ba.
Haris, wai wace irin mace kai kake so ne a rayuwarka?
Yasmin, kuma irin Yasmin nake so. Da na yi tunanin cewa zan iya rayuwa babu ita. Amma na tabbata cewa yaudarar kaina nake yi.
Yasmin?
Ƙwarai kuwa.
Amma Haris, kana sane da cewa Yasmin yanzu matar aure ce?
Fansi, me isa kake min irin wannan maganar? Na ce me isa kake min irin wannan maganar? Idan ka ne min irin wannan maganar, ji nake kamar kana ya famu ruwan zafi.
Wata rana ayi dariya shi kenan wata
Na san matar aure ce. Amma dole sai na karya alƙawari.
kawa.
Tabbas sai na karya. Kin magaji baya hana na magajiya.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki.
Tun da nake a duniyan nan ban taɓa ganin wata matsala da aka shawo kanta da kuka ba. Duk iya kukan da zaki ba zai kawo miki maslahar matsalar ki ba, ko da kuwa za a ce kawayenki za su cika teku.
Amma ko da bai cire min damuwar da take damuna ba, zan ji sauƙi a cikin zuciyata.
Rabuwarki da matsalar ki na dindindin shine zai baki sassauci na har abada.
Amma Sultan ya tsaya kai da fata cewa sai ya auri Ilham. Idan ya aure ta, ina zan saka kaina?
Dole sai an karya doka ake samo 'yanci. Kin ga? Ki bar zancen babanki ko wani mijinki. Mu yi fafutukar ƙwato 'yanci kawai.
Shikenan, amma yanzu za mu tafi.
To ai dama da zafi zafi akan doki duk ƙarfe. Kawai je ki shirya ki zo mu tafi.
Ina zuwa.
Maza maza. Haka nake so. Maza maza ki ɗauko hijabin mu tafi.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Zinariya kike?
Wallahi lafiya ƙalau, kaifa?
Wallahi ni ma kalau nake, kawai kewarki nake.
Allah sarki, ka san ai ba mu haɗu ba, gashi ba waya.
Kin san ba zan iya ɗaukar wani lokaci ban ganki ba. Yanzu haka na hanyar gidanku.
Da gaske ko da wasa?
Wallahi da gaske nake. Baki ji na hanya ba?
Na ji ka ƙwarai a hanya.
Yanzu haka ina dab da gidanku.
To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Ina gidan ai.
Yauwa ba ƙaunata. Sai na ƙara so.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kana hutawa ne? Sannu ko?
Yawwa.
Dama na zo in duba ya kake ne.
Ai baki damu da hakan ba. Ko kin damu da hakan ne?
Dama hakan yana cikin abubuwan da na damu da su.
To yayi.
Dama magana Ilham ce ta kawo ni. Malam, na san Ilham ta aikata babban kuskure. Amma wallahi, wallahi, wallahi babu sa hannuna a cikin wannan maganar. Ban san komai a kai ba. Ka yi haƙuri malam, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na magana ta wuce.
To alhamdulillah.
Sannan na so ki sani.
To.
Babu ita babu wannan yaron da take ta haƙila zai ta aure shi. Jabir na sani kuma Jabir za ta aura.
Haka ne malam. Amma kana ganin cewa yanzu yadda ta nuna ba ta son Jabir ɗin nan, idan aka tilasta masa ta aure shi, wata matsala ba za ta biyo baya ba?
Babu wata matsala. Ni Mariya kina bani mamaki. Wai dan Allah in tambaye ki mana. Shin lokacin da muka aka auren mu da ke, Kin san ni? Balanta ma haɗa maganar soyayya ko kina so na? Ko sani na baki ba? Ko kin san ni? Kina so na ne a lokacin?
A'a.
Ha. To yanzu yau shekarar mu nawa? A ga shi har da yayaye. Kuma ko yaji baki taɓa yi ba.
Haka ne malam. Domin an doshi yanzu kamar shekara 40 ma muna tare.
To ita ma haka din abin ya kasance. Duk wannan fufuka take, duk shigantaka take.
Amma ina ganin malam, yaran yanzu zamani ya zo da canje-canjen abubuwa. Ni duk tsoron da nake ji, kar a je a yi auren nan. Yarinyar nan ta zo, ka san yadda ake ba da labari iri-iri. Mace ta kashe mijinta, miji ya kashe mata, ana ta abubuwa marasa daɗi. Kar a zo ta je ta janyo mana wata maganar, shi yasa ka ji nake ta faɗan haka.
Mariya, nawa suka baki da har suka juya miki ƙwaƙwalwa haka? Eh? Haba Mariya. Yanzu saboda Allah da annabi Mariya, lalacewar take hatta kai ga haka. Lalacewar da take hatta kai ga yarki za ta juya miki ƙwaƙwalwa ki zama mutum ne banza irin ta? Eh?
Wallahi malam, a zaman da ake a yanzu, ban san wanda Ilham take so ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Ban san wanda take magana da shi akan za ta aure shi ba. Ballantana ma har in ce ko na goyi bayan su. Duk wannan abin da kaga ina yi, wallahi ina gudun abin da zai je ya dawo ne.
Mun zai dawo? To ya je ya dawo din. Kowane shigantaka ta je abu ya je ya dawo, ina nan. Ina jiran sa. Kuma ki sani, idan kika sake zuwa min da wannan magana, wallahi sai ranki ya mummunan ɓaci. Tashi wallahi.
Allah ya baka haƙuri malam.
Tashi ki bani guri.
To.
Wani sirri ne a cikin littafi.
Ke me yasa ba kya jin magana ne wai? Sai da na faɗa miki yau ba ranan ki ba ne, ba ranan ki ba ne, ki yi haƙuri ranan ki ya zo, amma shine sai da kika zo kika kawo?
Ƙarya kike yi, ke biki isa ki gaya mu abin da zan yi a gidana ba.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Tare da naki. Na ƙaraso, ina nan ina ƙofar gida. Na yi sauri ko? To ba dole in sauri in zo in ga amaryata ba? Eh? To shikenan. An gama. Sai kin ƙaraso.
Ayin faɗa miki maƙiyi Yasmin ba a taɓa yi mishi da wasa-wasa. Duk inda ka ga maƙiyinka ƙoƙari kake ka samu tazara mai nisa tsakaninka da shi.
Haka ne wallahi.
Ai babban kuskuren da kika Yasmin shine jan Ilham da kika yi a cikin rayuwarki, kika ba ta dama ta shiga rayuwarki sosai, shine wannan babban kuskuren da kika tafka.
Gaskiya kuwa na tafka babban kuskure. Amma wallahi tallahi idan har bata fita sabgarsa ba, a shirye nake da na ƙara maimaita wani kuskuren na biyu.
Wadda kenan?
Kashe ta zan yi kowa ya ji.
Na shiga uku.
Ko ni ba na yafa bashin gaba.
Ke Yasmin, kisa kuma? Ki daina, ba na so na ƙara jikin ambaci wani maganan kisa. Duk abin da zaki yi ki yi, amma ban da zancen kisa a ciki gaskiya, ba zancen kisa. Lala malam, ga layin da zaka shigar da mu nan ka zauna kana ka juyo kana gulma.
A ashe dai mutanenmu na ɗauko. Ashe dai jan wuyoyi ne. Allah ya biya. Irin mutanenmu ne. Wannan kwana? To shi kenan yayi. Allah ya biya mutanenmu. Ai su mata mutanenmu ne iya wuya.
Musamman ma a ce ba kya ji ai.
Wani sirrin kimiyya ne, littafi. Wani sirrin soyayya ne, littafi. Wani sirrin rayuwa ne, littafi. Wani sirrin duniya ne, littafi. Menene a cikin
Wato kin san wani abu? Ina abokina Sani kan karufi da muka zo nan. Wai shi dama ya daɗe yana mana sha'awar mu yi aure. Na ce to shi kenan, ai sha'awar da kake mana gashi nan abu zai tabbata. Sai ka tanadi kuɗin liƙi domin ranar sai an zo an bararraje, an sakata, an bararraje, an shana.
Wannan kaman Baffa.
A'a, shi ne. Amma me ya zo yi a nan?
Tambayar da ke raina kenan. Baffa?
Wata rana ayi dariya shikenan, wata rana ayi
Me kake yi a nan?
To ni ma tambayar da nake so in mai kenan, sai me ya kawo ku nan haka?
Zinaru?
Yes, me.
Zinaru, kin san su ne?
Ƙawar sista na ne.
Ta idan baki manta ba, akwai yarinya da nake ce miki zan aura ko? To Zinaru ita ce yarinya da zan aura. Zan zo in haɗa ku da ita mu zauna.
Zinaru?
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar.
Amma Murja, me yasa yake wannan magana?
Ka kuwa san wace ce wannan?
Zinari ce 'yar gidan Malam Tanau.
Sunanta kenan.
Kaga, Baffa, duk macen da ta maka a faɗin garin nan kake son ka aura, ka je ka aure ta, amma ban da wannan.
Shikenan, na ji. Ki daina ɗaga murya.
Zo mu je. Mu shiga gidan mu idar da saƙon da muka zo idarwa, tunda su haka suke gayyan maciya amana ne, matsiyata. Matsa ki ban guri ko in haɗa ki da bango. Ba za ki matsa ba.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa.
Matsa dala.
In an buɗe
To ya zan yi idan ban yi haƙuri ba? Ya gara za ta yi da dutse? Ai sai dai ganinsa sai dai hangi ko?
Ki haƙuri.
Zagi kuma na riga da na saba da shi, da yana fitowa a jiki, da yanzu duk shi ne a jikina, da haka kar ka damu.
Shikenan, ba damuwa. Amma to Zinaru, wai dama kun san juna ne?
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Allah ya taimaki malam. Yawwa, ga bakon da nake gaya ma zan kawo maka shi. Yawwa, sai kai masa duk bayanin da kake tattare da shi. Wannan babu damuwa. Malam, to shikenan. Sai ka fito.
Yau, alhamdulillah.
Ba damuwa.
Masha Allah.
Jabir kenan. Ka saki jikinka. Ka saki jikinka sosai. Dan baka ta hudda da ni ba ne shi sa. Ka daina wani kaman gaban kai na faɗa kana wani kalle kalle. Nan gidanka ne, hudda ce ba ta ɗan da kai ba shi sa, amma ta kuma gashi ka zo mace ta kawo ka.
Wa ya gaya maka mace ce ta kawo ni?
Neman aurenta kake dan ka same ta. Yarinya sunan ta Ilham. Saboda ka abin da za a yi yanzu. Zaɓi. Ɗauki ɗaya a ciki. Sake ɗaukan ɗaya. Ɗaya za ka zaɓa a ciki.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 Wani bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa menene a cikin littafi, wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi, wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi, wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi, wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin Wani littafin an karanta shi sai an yi kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce a yi
Ya